Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a 27 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci tabbas akwai bayanai da muke ɗauke da su, duk da an tafi hutun wasannin ƙasashe ko shakka babu, amma akwai bayanai gabas da yamma, kudu da arewa, sai irin wanda ka zaɓa, sai irin wanda kake so shine zamu baka a daidai wannan gabar ko shakka babu. Za mu ɗan yi shawagi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya kafin mu dangana nahiyar Turai. Dan a nahiyar Turan ma an fafata wasanni ƙwarai da gaske na sada zumunta, musamman karawar ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil, wanda wasa ne wanda ya ja hankali la'akari da cewar akwai jerin fitattun 'yan wasa irin su Kylian Mbappe, Hugo Ekitike da Ousmane Dembele har da Michael Olise, duk sun taka wasa a wannan karawar ko shakka babu. Za dai mu dubi irin ɗan ababen da muke ɗauke da su a cikin wannan kara ko shakka babu, tare da rahotanni kuma da bayanai a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi daga nahiyar Turai. Sansanin Real Madrid, raunin Kylian Mbappe, bayani ya ƙi ya ƙare a daidai wannan gabar kan al'amarin wannan ɗan wasa ko shakka babu. Za ka ji ƙarin bayani kan lamarin raunin ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar, duk da ya murmure. Amma ana nan ana ci gaba da tafka muhawara saboda ana ci gaba da samun ƙarin bayani ne kan raunin wannan ɗan wasa ko shakka babu. Akwai bayani kan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid karan kansa, wato Arbeloa, a daidai wannan gabar, yayin da an samu ba'asi daga bakin wato hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kan lamarin dakatar da ɗan wasa Federico Valverde, duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta ba da ba'asi kan wannan lamarin. Za mu ji kalaman Rodri, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ma sauran rahotanni a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci kan lamarin wannan ɗan wasa. Akwai bayanai kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United mai horar da ita Michael Carrick a daidai wannan gabar. Carrick dai har yanzu da shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United rahotanni ne suke safa da marwa kan wannan ƙungiya ko shakka babu. Kazalika a birnin Barcelona za mu yi shawagi a kasuwar musanyar 'yan wasa kan lamarin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Ɗakin jinya ma za mu liƙa shi ko shakka babu, musamman kan raunin ɗan wasa Frenkie de Jong. Rafinha ya samu rauni. Za mu ji bayani kan wannan bayani ko shakka babu, har da kalaman Roony Bardghji, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona shi ma, wanda a daidai wannan gabar wannan matashin ɗan wasa yana ganin kamar ana tauye mar haƙƙi ne a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Bayan nan akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda tabbas an samu ba'asi kan makomar mai horaswa Arne Slot a daidai wannan gabar, da yunkurin ƙungiyar na maye gurbin Mohamed Salah, dan wasan su na gaba da ke shirin adabu da ƙungiyar a ƙarshen kakan wasa ta bana kamar yadda ka sani. Akwai bayani a sansanin Chelsea musamman kan makomar mai horaswa Liam Rosenior a daidai wannan lokaci. Za mu ji wannan bayanin ko shakka babu, har da ba'asi kan raunin ɗan wasa Levi Colwill na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan gabar. Sansanin Arsenal akwai bayani kan maganar raunukar jerin 'yan wasan su, musamman waɗanda suka janye daga tawagar ƙungiyoyin ƙasashen su. Za mu ji ƙarin bayani da muke ɗauke da shi kan waɗannan jerin 'yan wasan, har da sha'awar da ƙungiyar ta Arsenal ta fara nunawa kan ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan gaba a duniyar ƙwallon gaba a daidai wannan lokaci. Duk dai za mu ji waɗannan bayanan mataki bayan mataki, dalla-dalla a daidai wannan gabar a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, tabbas za mu faro ne kamar da na bayani daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Wannan labarin na kalle shi na ɗauka wasa ne bayani, ka gane, amma kuma sai na gane cewa babu wasa a cikin bayanin, saboda na gan shi daga majiya mai tushe da ke ka bayani kan sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. An bayyana cewa barayi ne suka shiga gidan ɗan wasa Alex Iwobi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya da Fulham a ƙasar Ingila. Suka kwashi kayayyaki wanda ana maganar darajar kayayyakin da suka kwasa ya kai fan 500,000 kamar da bayanai suka tabbatar. Sun kwashi maƙudan ababe irin su agogo, kayan wato alatu wanda ake ganin cewa tabbas kayayyaki ne masu tsada wanda ɗan wasan ke da su, har da wayoyinsa guda biyu iPhone a turance kamar da bayanai suka tabbatar, har da kwamfutarsa wato laptop, duk an bayyana cewa an kwashe su a cikin wannan wato samame da barayi suka kai gidan Alex Iwobi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya a ƙasar Ingila. Amma ka san me, Ni duk ba nan ba ne bani mamaki. A cikin wannan fan 500,000 ɗin akwai zunzurutun kuɗi fan 200,000, kuɗaɗe ne zunzurutun su fan 200,000 da Alex Iwobi ke da shi a jikinsa a wannan lokacin, duka aka karɓe daga hannun ɗan wasan. Abin da ya dame ni shine a ina Iwobi ya samu fan 200,000 da yake yawo da su a aljihunsa. Ka gane yana da kuɗin, ba ba shi da kuɗin ba, a'a, bayani shine ko da na bincika na ga fan mafi girma gaba ɗayanta wanda aka sa halewa mutane su yi amfani ita ce fan 50. Kowa fan 50 ɗin yake da shi, iyakacin babban kuɗin da yake yawo kenan a tsakanin mutane a ƙasar Ingila. Amma an ce akwai wata fan 1000 na sirri wanda ba kowa ba ne yake karɓanta sai ka kai gwaska. Na ce to ko fan dubu dubun nan ne kake da su guda 200,000 a jikinka, aka zo aka same ka aka karɓe su, abin dole baka mamaki ai. Tsakani da Allah, ka gane ƴan ƙwallo suna da kuɗi, musamman irin su Alex Iwobi wanda suke taka wasa a ƙasashe irin ƙasar Ingila, kana karɓan fan kuɗaɗe masu nauyin gaske. Amma dai ko biyan sa ake akan teburi duk ƙarshen wata, ya kamata a ce Iwobi ya san me yi da kuɗin sa kafin barayi su shigo gidan nan. Tsakani da Allah ne, ni na san duk wannan sababan da aka karɓi kayayyakin nan duk ba damuwarsa ba ne, saboda yana da isasshen kuɗi da zai iya sake sayan wasu. Amma kuma wani lokaci ai dai kuɗin naka ne, kai ka gomi ka samu su, sai ka ji jiki ka wahala musu, don haka dole abin ya baka haushi wanda bai san wahalar da ka sha ba ya shigo gidanka kawai da sama bindiga akai ce maka ba ni kaza, ba ni kaza, bayan da ka iya ka bashi saboda ka rufa kanka asiri da kuma kwanciyar hankalinka. Amma dai shi ma Iwobi da sakacinsa gaskiya. Ban sani ba, wataƙila akwai buƙatar da yake so biya da wannan kuɗin, yana iya kasancewa haka ne. Amma dai duk da haka Alex Iwobi ya taka rawa shi ma domin tallafa waɗannan ɓarayi don su ci zarafinsa ko shakka babu. An kwaci kaya a hannunsa har na fan 500,000, rabin miliyan ne ba. Rabin fan miliyan 1 ne a hannunsa. Kai ka san ko fan 200,000 nan ne fa a Najeriya aka baka an sallami ka, dan ina ganin fan ɗin ta kai 2,000 ai kowane ɗayanta. To kaga aka baka fan 200,000 dai, fan 200,000 ai an sallame ka, wallahi Allah ma ya sallame ka gaba ɗaya. Sai dai kai ka je kai kuma shashancin ka da kuɗin to shi ne. Amma dai na gaya maka Alex Iwobi a wannan matakin sai dai mu tashi alhini a daidai wannan gabar, mu kuma yi masa fatan Allah ya kiyaye na gaba. Dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya wanda ya taka mana muhimmiyar rawa a gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2025 da ta gabata. Iwobi ya yi bola wannan gasan. Muna fatan zai dora daga inda ya tsaya ƙwarai da gaske a wasannin wato sada zumunta da za mu murza guda biyu da kuma abin da yake tafi a gaban Super Eagles ta Najeriya, gasar cin kofin nahiyar Afirka a wannan shekara ta 2026 ko shakka babu, ko 2027, 2027 akwai wannan shekarar gasar cin kofin duniya ne. 2027 akwai gasar cin kofin nahiyar Afirka ƙwarai da gaske. Muna fatar Iwobi zai taka mana rawa ko shakka babu da wannan gasa da ke tafi a daidai wannan lokaci. Kazalika kafin mu dangana jerin ƙungiyoyin nahiyar Turai, ko shakka babu kamar da ka sani ƙasar Brazil ta tunkari ƙasar Faransa a wasan sada zumunta da suka murza, kuma ƙasar Faransa ta yi nasara da ci 2-0, ko in ce ci 2-1 kafin 2-1 a wannan wasan. Ni damuwa na ba wasan ba ne, wasan sada zumunta ne, amma da na kalli 'yan wasan da ƙungiyoyin guda biyu suke da shi ne na tausaya ƙasar Brazil kawai. Kalli Brazil suna amfani da su wani Bremer, kalli 'yan wasan su na baya fa hayaniya kawai ina ga maka. Tsakiyar fili ma babu Bruno Guimaraes, kawai kame kame ne. Casemiro ne na manyu shekararsa kusan 60 ina ga masu zo suna wahalar da shi. 'Yan wasan gaban ne da sauƙi, Matheus Cunha, na ga Vinicius Junior, duk dai su ne. Amma alajin Allah tawaga sai tawagar ƙasar Faransa, billahi azim. Kylian Mbappe, Hugo Ekitike, Michael Olise, Ousmane Dembele, na gama duk suna na gabas da yamma kudu da arewa 'yan bole ba. Aurelien Tchouameni a tsakiyar fili har da su Adrien Rabiot, ga su Desire Doue, ina ga maka su Marcus Thuram, duk 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa ne ba. Wallahi akwai 'yan bol. Da na kalli wani hoton su na ga maka, na kalli 'yan ƙwallon da suke da shi har da su Rayan Cherki, na ce ba a shirya dakatar da mutanen nan ba. In dai Didier Deschamps ya san me yake, dole wannan tawagar ta yi dogon tafiya a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Balle kana da Mbappe wanda ya san gasar cin kofin duniya ciki da bai ɗinta. Kai, ni ban taɓa ganin ɗan ƙwallon da ma tun yana yaro sun sirrin gasar cin kofin duniya irin Mbappe ba. Maganar gaskiya, duk da za a baka labarin irin bala'in da su Pele suka yi a shekarun baya, su Maradona, duk suna tun suna ƙananan yara suke bala'in da suka yi a gasar cin kofin duniya. Amma Mbappe shi akan idan mu ba labari ake bamu ba. Tun yana shekara 18 ya wargaza wa kowa lissafi a gasar, ya tallafa ƙungiyarsa ta ƙasar Faransa ta lashe wannan gasa na cin kofin duniya a shekara ta 2018. Ai ka san shi babba ne. Aka zo 22 ma sai da ya je wasan ƙarshe har ya lashe wannan takalmi na zinari na zira ƙwallo wannan gasa. Mbappe gwaska ne, gasar cin kofin duniya mallakin sa ne. Ta wani ya ce ba a faɗa da mai World Cup, ƙwarai ko da gaskiya haka bayani yake, ya iya ne kawai, gwaska ne.
Na gani in faɗa na kuma buga a jarida ko shakka babu, saboda Mbappe ɗan ƙwallon arziki ne ko shakka babu. Amma dai bari mu jira mu gani. Gasar cin kofin duniya tana rikici, amma ƙasar Faransa suna da 'yan ball. In gama gaskiya, akwai 'yan ƙwallo har da na zubarwa. Ya kamata su tallafa ƙasar Brazil ɗin nan da 'yan wasan tsakiyar gaskiya, saboda in ba haka ba tsakiyar filin ba mai fufuran nan akwai damuwa. Ina kallon ɗan wasa Kylian Mbappe da ba mai fufura nasa suna tattaunawa. Ta Umar Mu'az ya ce wai ga jagoran gaskiya ne ko jagoran arziki ne yake masa. Gaskiya dai jagora na gari, tabbas haka ya faɗa. Mbappe jagora na gari ne. Mbappe jagora na gari ne. Kaga fili shi da kansa Isa Muhammad ma da ke ƙasar Senegal ya ce ya samu ta ci gida ya zubar. A zuciya na nace kai dai da ɗan ƙwallon ka, mu babu ruwan mu. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ta Real Madrid tunda mun taɓo Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci. To Mbappe ɗan wasa ne wanda a daidai wannan gabar, kamar da ka sani, rauninsa ya jawo muhawara gabas yamma kudu da arewa. Kuma wannan zance na maganar raunin Mbappe shine abin da nake so mu tattauna a daidai wannan gabar. Saboda akwai ɗaya daga cikin tsaffin likitoci a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Mace ce, an kore ta. Bayan wannan bayanin da ya fito da cewar an yi wa Mbappe aiki, an yi wa Mbappe gwaje-gwaje akan gwiwar da ba ita bace take da matsala a lokacin da yake fama da rauni, bayanai sun tabbatar daga bakin wannan likita a shafin da na Instagram. Godiya ta wa Kylian Mbappe, ta ce tana fatan cewar wannan abu da ya fito abu ne wanda zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta nemi mutane waɗanda suke da ilimin wannan aikin, a maimakon wahalar da 'yan ƙwallo da take tana ba su wahala suna jin zafin cuka, kamar yadda ta bayyana. Ta bayyana cewar a daidai wannan lokaci, a cewar wannan tsohuwar likitan, ta bayyana cewar a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin a daidai wannan gabar, a cewarta, suna amfani ne da ChatGPT. Ban sani ba ko ka san ChatGPT, wani sabon mai ake cewa ne manhaja ne da aka fito da shi, duk da suna da shafin su da zaka dangana ka musu tambaya dangane da dukkan ababen da kake buƙata, kuma suna iya baka ansa kai tsaye. To da wannan ne ta bayyana cewa akwai ɓangaren da in kana so abin ya taka maka rawar da kake buƙata, sai ka biya shi kuɗaɗe masu kauri domin ganin cewa ka samu ainihin cikakken abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. To ta bayyana cewa ita ƙungiyar ta Real Madrid tana amfani da wannan ChatGPT din domin ba da magunguna wa 'yan wasanta, kuma ba ma ɓangaren biyan kuɗin ba, ɓangaren kyautan take amfani da shi domin ba yin tambaya kan raunin da 'yan wasan da suke fama da shi, kuma a ba ta bayanai dangane da magunguna da ya kamata ya amfani da shi domin ka sauƙi kan maganar wannan raunin, kamar da ta bayyana wannan tsohuwar likita. Ya ce to kaji a inda zancen ya kwana gaba ɗaya. Irin waɗannan abubuwan dama wani lokaci su ne suke tono ababen da ba a san su ba gaba ɗaya, kaji ana ta bayani akan su gabas yamma kudu da arewa. In ga dama kana iya cewar wannan matan tana magana ne dama da fushin da yake cikin ranta na cewar an sallame ta aiki, saboda yanzu ta bar ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Amma fa wannan ba'asin gaba ɗaya ba'asi ne da ya kamata a dube shi mataki bayan mataki, dalla dalla, la'akari da cewar ga inda zancen ya fito. Dan ni ban ga wani rahoto da ya karyata wannan bayani da wannan tsohuwar likitan da bayar ba. Ban ga wani bayani daga bakin Real Madrid da ya fito na cewa sun karyata wannan ba'asi na suna amfani ne da wannan ɓangare na ChatGPT domin ba da magunguna wa jerin 'yan wasan su ba, kamar yadda waɗannan rahotannin suka nuna. An bayyana cewa Mbappe an kai matakin da ya fusata, ya ma riga ga Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ta Real Madrid, na cewar bai yarda da likitocin ƙungiyar ta Real Madrid ba ko na minti guda, kuma yanzu yana buƙatar duk wani rauni da ya samu ya dinga dangana ƙasar Faransa, ya je wajen tsaffin likitocin da ake tare da su lokacin da yake PSG 'yan asalin ƙasar Morocco domin su ci gaba da kula da lafiyarsa. Abin da rahotannin suka bayyana kenan. Duk da Mbappe a daidai wannan lokaci an bayyana cewa duk wannan abin da ya faru da shi babu wanda ya rasa aikinsa, babu wanda aka sallama daga aikinsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, amma Mbappe ya fito kai tsaye a tattaunansa da manema labarai ya tabbatar da cewa shi ne mai laifi 100% akan wannan al'amari. Abin da ya faɗa kenan, yace shi ne mai laifi 100%. Yace idan har ya zama da cewa mutum bai yi magana ba, to tabbas ya bar ƙofa a buɗe, kowa ya abin da yake so. Nace to ai kaji wanda yake da laifi na gaskiya a cikin wannan al'amarin gaba ɗaya, saboda Mbappe kai kake da ciwo, Mbappe kai ka san a inda kake jin zafi. Kuma a rahoton ba inda aka ce kai kace ga kafar da take maka ciwo, likitoci suka ce ba ita ba ne, wannan kafar ne. Kaga kai tsaye laifin Kylian Mbappe ne kenan, kuma shi yake jin ciwon ba aka masa gwaji a kafar da ba ita bace aka gama. Mbappe ya taka wasanni har guda uku da wannan raunin, haka raunin har ya munana, kafin kuma Mbappe da ya ji zafi sai ya magana. Nace kaji dan shirme, shi ya kwafsa, wallahi tallahi shi ya kwafsa cikin wannan al'amarin gaba ɗaya, saboda kafar ka ne. Kamar yanzu ne ka kwanta a filin wasa, kana kwance an taka ka, kafar dama aka taka ka.
Likitoci da suka fara duba kafan hagu, ai zaka ce kai ba kafar hagu ba ne ciwon ke, kafar dama ne. Sai a koma kafar dama duba, amma Mbappe yana kallo aka duba kafar sa dama maimakon kafar hagu. Aka bincika aka ce babu kuma, Mbappe bai ci a bincika kafar hagu ba. Ya koma filin wasa ci gaba da ƙwallo. Nace to wannan watakila yayi da gangan ne. Dama harinsa shine ya samu wannan takalmin, ko in ce harinsa shine ya samu damar takawa tare da Cristiano Ronaldo a matakin tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma yanzu ana iya cewa burinsa ya cika tun da ya kai wannan matakin, ko shakka babu. Amma fa ya jijjige, yanzu dai ya dawo, amma da alama zai rasa takalmin zinari na nahiyar Turai, wato European Golden Shoe da ya lashe kakar ta gabata na yawan zira ƙwallo a gasannin cin kofin league na cikin gida a wannan nahiya, ko shakka babu. Za mu jira muga al'amarin yadda zai kasance. Yanzu dai ana iya cewar dabara ta rage ga mai shiga rijiya saboda dawowar Kylian Mbappe. Za mu ga menene mai horaswa Arbeloa zai yi da shi ƙwarai da gaske, duba da cewar a baya na ɗin Real Madrid ta taka rawar gani. Yanzu bayanai sun tabbatar a cikin sansanin Real Madrid cewar a duk lokutan da ƙungiyar ta samu nasara, a duk lokutan da ƙungiyar ta samu nasara a wasanni, Arbeloa shi da kansa yake fitowa ya raba musu abincin karyawa na safe a ɗakin canja kaya kafin ma a je atisaye na farko a kowane rana. An bayyana cewa yana yin wannan ne domin ƙara ƙwarin gwiwa wa jerin 'yan wasan, kuma ya raba musu wannan abinci kamar ya zama na cewa ya raba musu ladan rawar da suka taka ne a wasanninsu da suka gabata. An bayyana cewar Arbeloa, a misali kamar karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, shi ne karɓi abincin karyawar 'yan wasan ya raba musu mataki bayan mataki a ɗakin canja kaya domin ganin cewar ya nuna karramawarsa kai tsaye, ya kuma gode musu na rawar da suka taka a wannan wasa. An bayyana cewar mai horaswa Arbeloa wannan abu da yake tabbas abu ne wanda yake tallafa jerin 'yan wasan, kuma yana ganin cewar abu ne wanda yake ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuzari domin ganin cewar sun taka wasa ta hanyar da ya dace. Yace tabbas wannan lissafi ne mai kyau. Wannan ya riga ya fahimci yadda ake wa 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gabaki ɗaya. Ya gane zaman sa ƙungiyar bai zama zaman banza ya ba gaskiya. Zama ne wanda ya koyi darasi sosai kuma ya gane yadda abubuwa suke tafiya. Gashi shi ma yana lallaba 'yan wasansa a hankali a hankali, kuma ana ganin sakamakon akan teburi. Ni shine daɗin abin kawai. Duk wannan abin da a ce babu sakamako da wani zance ne daban, amma akwai sakamako akan teburi. Nasarorin da Real Madrid ta samu kamanta da wasannin da aka doke su. Kowace ƙungiya dama akwai lokutan da take rashin nasara, amma in ka dubi yawan nasarorin da suka samu shine abin da zai burge ka ƙarƙashin jagorancin Arbeloa da irin jerin ƙungiyoyin da suka doke a lokuta masu muhimmanci a wannan kakan wasan. Ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, Federico Valverde, kamar da ka sani an dakatar da shi saboda jan kati da aka bashi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Atletico sun fito da wani bayani wanda wannan bayani nasa akwai gaskiya ciki. La'akari da cewar sun fito da bayani dalla-dalla, sun kawo irin abin da ɗan wasan sai kamar yadda mahukunta suka rubuta a shalkwatar hukumar gasar cin kofin La Liga. Irin abin da Valverde, irin abin da wannan ɗan wasan yake nan, kuma aka dakatar da ɗan wasan Atletico wasa biyu, aka dakatar da Federico Valverde wasa ɗaya. Saboda ka san kwamiti sun zauna sun ce dakatarwar Valverde wasa ɗaya, suka dakatar da Valverde wannan wasa guda ɗaya tak. A daidai wannan gaba Atletico suka ce wai an gina gasar dama saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne. Wallahi babu maganar ja a wannan al'amarin gabaki ɗaya, sun fi mu gaskiya. Ba wanda isa yake ba haka ba. Bayani shine in ka duba zaka ga komai iri ɗaya ne fa. In ka duba kalaman zaka ga turancin iri ɗaya ne, kalaman iri ɗaya ne, rubutun iri ɗaya ne, bambancin kawai shine sunayen 'yan wasan sai kuma hukuncin. Wannan wasa biyu, wannan wasa ɗaya. Gaskiya kamata su ba mu ƙarin bayani don mu san inda aka lissafin ta sauya a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yanzu mu raba kafa sansanin Real Madrid da kuma birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Saboda akwai kalaman ɗan wasan tsakiya na Manchester City Rodri da nake so mu ɗauka mataki bayan mataki domin ganin cewar mun warware ababe. Ƙwarai kuwa, Rodri ya yi bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Ka san a bayanin nasa me ce? A bayanin nasa ya yi bayani ne dalla-dalla inda ya bayyana cewar tun daga mintin farko tabbas dan ya taka wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ba shine ke nufin ba zai taka wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba. Kai tsaye abin da ya faɗa kenan, fice dan ya taka wasa wa Atletico Madrid ba wai yana nufin ba zai taka wasa ba ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba. Yace ba zai iya kallon ƙungiyar duk duniya babu irin ta ba ya ce mata a'a ba zai karɓi tayinsa ba. Abin da ya faɗa kenan ba. Yace ba zai taɓa kallon ƙungiyar da duk duniya babu irin ta ba ya ce mata a'a ba zai karɓi tayinta ba, ya ce ba zai iya wannan ba. Rodri ya bayyana cewar tabbas yana son gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kuma yana son ya koma wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yace har yanzu Yana bibiyar gasar cin kofin La Liga, amma fa yana jin daɗin kasancewarsa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace yanzu haka yana da sauran shekara ɗaya a kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, amma sani akwai matakin da za a kai dole su zauna su tattauna da Manchester City domin ganin cewar ya sabunta kontraginsa a cikin rahotannin. Bayanan sun ce duk wannan ba'asin bai ba da mamaki mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba ko na minti guda, saboda an bayyana cewa tuntuni ya riga ya bayyana karar a fili sha'awarsa da yadda yake son taka wasanni a tarihinsa na Murzalida, da yadda yake son karkare tarihinsa na Murzalida gabaki ɗaya. Lissafin duk ba mai wahala ba ne, yana son karkare tarihinsa na Murzalida ne gabaki ɗaya a ƙasar Sifaniya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ko Real Madrid. Kai tsaye dan ce maka Rodri ya buɗe ƙofa ne wa Madrid, ya ce idan kuna buƙata na ku zo ku ɗauke ni, ina son dawowa. Shiken abin da yake ga musu ke da kawai, in kuna buƙata na ku zo ku ɗauke ni. Dan kasan a cikin bayanan akwai inda aka kai yake ma a watanni 3 da suka gabata ya fara jin cewa shine Rodri, ya fara jin cewa yana ƙwallo kamar ainihin Rodri da aka sani. Yace to yana ga Madrid, in kuna buƙatar ɗan ƙwallon nan buga shi na a kasuwa, in kuna so ku sayi ni buga ni nan, kuma contract na shekara ɗaya rage. Shikenan ba ma wahala, ya riga ga musu kawai gaba ki ɗaya. Ta wani ya ce wai ba shi da zuciya, duk wulakancin da suka yi mara akan kyautar Ballon d'Or waɗannan, to wani wulakancin suka yi masa? Su dai sun nuna ɓacin ransu ne kawai saboda Vini bai lashe kyautar ba, shikenan magana ya riga da ya kare. Kuma ka san ɗan ƙasar Sifaniya zai so kuma gida kamar yadda ya faɗa, zai so ya murza leda a gasarsa ta cin kofin league na cikin gida kafin ya karkare tarihin sa murza leda kamar yadda ya bayyana. Abin duk ba mai wahala ba ne, abin sauƙi ke da shi gabaki ɗaya. Amma na ga maka yanzu zai yi wuya Madrid su saye shi, saboda suna ganin Thiago Pitarch ɗin nan ya fito yana bala'i, ba wani zancen da zai sa su buga hankalin da su siyo wani tsoho wanda ya haura shekara 30. Wala babu, in mu ne su babu abin da zai sa mu sayi wani Rodri yanzu, wallahi babu abin da zai sa mu kawo shi, sai duk in zai kammala contractinsa a Manchester City sai ya zo mana a kyauta. To amma in dai ba wani zance na maganar zuwa a kyauta ba ne, kawai ya manta da zancen, ya zaman sa a City, fita da ci gaba da taka bala'i a nan wurin, saboda yanzu yaro ne shi ya fito, yana buƙatar mintuna domin ya inganta kansa, yana buƙatar shi ma ya taka rawa a shekarunsa domin ganin cewa ya inganta kansa, ya kai matakin da nan da ya kai shekarun Rodri shi ma ya zama gwaska a tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ba amfanin tsayin tsoho a halin yanzu, babu amfanin sayan tsoho. Manchester City a daidai wannan lokaci an bayyana cewar a shirye take domin ta zauna ta tattauna sabon contract da Rodri nan ba da jima ba a cikin sassanin ƙungiyar a cewar bayani. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance Manchester City da wannan dan wasa na tsakiya Rodri, wanda tabbas ka sani shi ma dan wasa ne da ya taɓa lashe kyautar Ballon d'Or a kakan wasa biyu da suka gabata kafin Usman Dembele lashe ta a kakan da ta gabata shekara ta 2025. Kai mu dangana sansanin Manchester United tun da mun leka City mu ji bayanan da muke ɗauke da su. Michael Carrick, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci, kamar da ka sani mun ka bayani cewa ya zarce kowa a cikin jerin masu horaswa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take son kawowa a kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakar wasa ta bana. Na ce to wai su waye ne ma masu horaswa ne kam? Sai ga bayani da ya fito. Aka ce waɗanda ya sha gaban su Luis Enrique ne da shi da Julian Nagelsmann na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus a daidai wannan gabar. Nace eh, Nagelsmann da shi da Enrique ne Carrick ya sha gaban su? Wannan sun san me suke kuwa? Sun san wa Luis Enrique kuwa? Sun san wa Julian Nagelsmann? Fitattun masu horaswa ake magana ba. Ba ana maganar wasu masu horaswa ba ne wanda suka je wata ƙaramar gasa a ƙasashen da suke, suka yi aiki, suka fito duniyar ƙwallo aka san su a haka. A'a. Luis Enrique fa ya lashe gasar zakaru tare da Barcelona. Ya lashe gasar cin kofin La Liga. Kai hasali Barcelona bata ƙara bala'i kamar da ta yi lokacin Luis Enrique ba tun da ya bar ƙungiyar har zuwa yanzu. Tunda har yanzu ba su lashe gasar cin kofin zakaru ba. Sun dai mamaye ƙasar Sifaniya yanzu, amma sun gagara mamaye nahiyar Turai saboda sun gagara girgiza kofin da ake buƙatar su girgiza. Shi yasa ake zancen rabon su da lashe gasar cin kofin zakaru shekara 11 yanzu. Kuma lokacin da suka lashe na ƙarshe lokacin Enrique ne. PSG ba su taɓa cin gasar ba da suka kawo Enrique. Saboda ya san me yake, duk wannan ƙaryan zamanin da ake shi oganta ne. Ya riga san sirrin ababen gabaki ɗaya. Ya riga ya kwana bi a harka. Ya san menene dukkan abin da ake buƙata domin ganin cewa an kai matakin da ake so a kai a duniyar ƙwallon kafa daidai wannan lokaci. Yace gaskiya mutanen nan ba san me suke ciki ba. Carrick ba kuka ce Carrick ne sha gaban Enrique. Carrick sha gaban Julian Nagelsmann wanda ya yi aiki a ƙasar Jamus. Ya gamsar da Bayern Munich, suka ɗauko shi ya zo lashe gasar cin kofin Bundesliga da ƙungiyar. Kana iya cewa ai gasar Bundesliga ma lashe ta ba abu ne mai wahala. Akwai lokacin da suka gara lashe gasar, ni ko lokacin waye mai horo su wannan mani kwa. Na manta, amma akwai shekaran da aka zo kakan da ta gabata ne ma Vincent Kompany.
Lokacin da mai sunan shi Alonso ya zo yi wannan Invincibles ɗin nasa, ya zo lashe gasar cikin kwanciyar hankali tare da fafata kaka gaba kiɗe ba tare da ƙungiyar su ta rashin nasara ba. Shine bature ke cewa Invincibles. To shine abin da suka yi a wannan lokacin. Kaga yana nufin cewa lashe Bundesliga ba bane mai sauƙi ko na minti guda. Kuma su ma ko duk da sun sallame shi saboda suna korafin ba sa taka rawa a gasar cin kofin zakaru, har yanzu wannan rawa suka sake taka gasar cin kofin zakaru bayan din. Magana ta gaskiya. To yanzu an ce da Xavi ma ya fita a cikin lissafin Man U, babu shi saboda da alama Tottenham sun riƙe wuta, suna ƙoƙarin kawo shi ne zuwa karɓi aikin horas da ƙungiyar kamar yadda rahotanni suka bayyana. Julian Nagelsmann mai horaswa ne wanda aka bayyana cewa yanzu haka yana buƙatar idan har Man U tana da sha'awar ɗaukansa a matsayin mai horas da ita, to yana so a tattauna yanzu yanzu. Ka gane, baya so ya zama da cewa sai an zo gab da gasar cin kofin duniya ko bayan gasar cin kofin duniya a zauna a fara tattauna da shi, ana nazari, ana cewar kaza yake. A wannan lokacin hankalin zai karkata guri biyu. Dan haka yana buƙatar duk wani zance da za a yi yanzu a yi shi yanzu kawai a gama, hankalin sai karkata kan gasar cin kofin duniya idan lokacin gasar cin kofin duniya ya zo. Ka gane, da waɗannan ma 'yan takarar da Man U take da su a hannunta, Enrique da shi da mai horaswa Julian Nagelsmann, in har ba su ba su aikin nan ba suka ɗauki aikin nan suka danƙa shi wa Michael Carrick, in gama gaskiya sun tabka gagarumin kuskuren da sai a shekarun gaba za su zo su yi nadama. Billahi lazi. Wace ƙungiya ce za ta samu damar ɗaukar mai horaswa Luis Enrique ta yi wasa da shi? Ai yanzu ya kamata ce sun fara tuntuɓar Enrique ma ta ƙofar bayani. Ka fara tattauna da shi, ka gaya masa, kai muna so ka karɓi aikin horar da ƙungiyar nan fa. Me da me kake so? Shin menene abin da zamu maka mu gamsar da kai cewa muna buƙatar karɓi aikin horar da wannan ƙungiya? Contracting kake so yanzu yanzu? In shi yaki, sai mu koma kan Nagelsmann. Sai mu ce to Nagelsmann, yayi ne? Menene abin da kake so? Muna so ka horar da wannan ƙungiyar. Mun sani kana da ƙwarewa, kana da gogewa. In kaka ta kammala, mu ba Carrick haƙuri, mu ce masa mun gode da ƙoƙarin da yi lokacin da muke buƙatar tallafi, ka zo ka tallafa mana, mun gode. Sai a gaggasa, sai a bashi ɗan kuɗaɗen sa na aikin da sai tattare nasa ya nasa ya bada wuri. Amma kuskure na farko da Man U za su shine su rufe ido, su ki bawa mai horaswa Luis Enrique ko Julian Nagelsmann aikin nan, su ba da aikin kai tsaye wa Michael Carrick. Za su ciza yatsa, amma sai a gaba. Manchester United ɗin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ta shirya danganawa birnin Dublin domin taka wasanni, ko in ce domin taka atisaye na musamman a ranar 6 ga watan Afrilu, domin ganin cewa sun ƙara shirya kansu domin tunkarar ƙarshen kakar wasa ta bana a matakin da ya dace, tunda ka san su da wasa fa sai tsakiyar watan Afrilu na gama. Kai mu dangana birnin Barcelona a daidai wannan gabar, su ma mu ji inda zance kwana, duk da akwai bayanai sansanin Liverpool, Chelsea da ma Arsenal gabaki ɗaya. A sansanin Barcelona so nake mu ɗan yi wani shawagi ne a kasuwar musanyar ɗan wasa a daidai wannan gabar, mu ji shirye-shiryen ƙungiyar na tunkarar wannan kasuwa da ke tafi. Dan ka san akwai bayanan da idan sun taru sun taru sun ƙaru, ya kamata a ɗan ba su lokaci a kuma tattauna a kansu kafin kuma a duba sauran bayanai da ake ɗauke da su. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu an bayyana cewa ta shiga aiki tukuru domin ganin cewar ta samu ta cefano ɗan wasa Bastoni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan kafin tunkarar gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Yace matsalar sayan ɗan ƙwallon nan kafin gasar cin kofin duniya ne. Ka je ka saye shi ya samu rauni a gasar cin kofin duniya. Wallahi tallahi na ga maka. Ba ma wannan ba, ka saye shi ya samu rauni a gasar cin kofin duniya, ko kuma ka saye shi ka samu wani maye da ya bi shi a gasar cin kofin duniya. Duk da bai kamata a ce wasanni bakwai sauya maka tunani ba kan abin da ɗan ƙwallo da ka daɗe kana kallon sa a wasanni da dama kafin wannan lokacin. Da kuɗin da ake magana akan ɗan wasa Bastoni euro miliyan 80 ne, yanzu an bayyana cewa farashin ya ragu ya koma euro miliyan 60 kamar da bayanai suka tabbatar. Shi yasa Barcelona take ganin tabbas ya kamata ta motsa ta cefano Bastoni na Inter Milan ɗin domin ya kama ta gogewa da take buƙata a ɓangaren tsaron baya. In ji to shikenan. Lokaci zai tabbatar mana da koma menene yadda wannan abin zai kasance. Barcelona tana buƙatar kammala cefano ɗan wasa Joao Cancelo akan kuɗi euro miliyan 15, Marcus Rashford euro miliyan 30, domin ganin cewa ta inganta kasuwar da ta hanyar da ya dace. Duk da ƙungiyar ta wato Inter Milan ana ganin za ta buƙaci ɗan wasa Gerard Martin domin sanya shi a cikin yarjejeniyar Bastoni, Barcelona ba ta da shirin yin haka a cewar bayanan. Rahotanni a ɗaya ɓangaren sun bayyana cewa tabbas ɗan wasa Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid shine ɗan ƙwallo na farko da Barcelona take buƙata domin inganta gurbin lamba taranta a cewar rahotanni. To shi kuma matsalar shine ba a da tabbacin cewa za a same shi. Idan bai samu ba, za su yunkura ne domin kawo Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya da Galatasaray a daidai wannan gabar. Kowa kuka saya maye ne a cikin su wallahi.
Ya fi su mako sai Osimhen mahaukaci. Wallahi Osimhen ya zo ya haukata ɓangaren gaban nan na ga maka. Ya samu Yamal, ya samu mai zuga shi. Kasan mu 'yan Najeriya ba ruwanmu, wallahi muna da daɗin harka. Cikin kwanciyar hankali zaka ga kawai muna maka abubuwa ta yadda kake buƙatar su. To irin su Osimhen kenan. Osimhen zai dinga zuga Yamal ya ce masa duk duniya babu irin ka. Ya ga ka crossing kawai. Wallahi zai ci ƙwallo ci ba ai duk duniya ba ɗan ƙwallo irin Yamal. Shikenan ya haukata shi. Wala ƙwallo za su dinga yi kamar ba gobe. Shine kawai bayanin. Amma kuma da kamar wuya Barcelona zai wuya su cire kuɗi da ake buƙata domin ɗaukan Osimhen a kwanaki masu zuwa, ko shakka babu. To shikenan, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika ɗakin jinya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, tabbas an bayyana cewar Frenkie de Jong ko yana tafiya a matakin da ake buƙata, kuma ana ganin ba daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe Frenkie de Jong shi ma zai dawo, za a ci gaba da taka rawa a wasanni da Barcelona za ta ci gaba da bin ƙwarai da gaske, musamman a gasar La Liga da ma gasar cin kofin zakaru. Yanzu dai ba wannan ba. Rafinha ya samu rauni. Rafinha ya samu rauni a karawar ƙasar Faransa da ƙasar Brazil. Rauni ne wanda an bayyana cewar ba a sanya abin zai kasance ba sai an yi masa gwaje-gwaje a wato ranar Juma'an nan kafin a samu tabbaci na inda raunin ɗan wasan ta sauya a daidai wannan gabar. Na ce to ai ka ji tsiya. Matsalar wasannin ƙasashen da kenan, kuma wasannin ba duk wasannin sada zumunta ne na banza wallahi tallahi. Wasu a ce ana ƙoƙarin kammala shirye-shiryen gasar cin kofin duniya. Gasar cin kofin duniya a barta idan an kammala kakan wasa kowa ya ƙarasa shirinsa. In an ga dama wannan mako a ɗan ƙara matso da ƙarshen kakar wasan ya zama da cewa an gama da wuri, an ba da wannan ƙarin mako gudan a ƙarshen kakar wasa domin ganin cewa kowa ya kammala shirye-shiryensa. Kuma an kammala kakar mako sai an sake buga wasannin sada zumunta ba. Saboda ai gasar sai tsakiyar watan Yuni ne za a fara. To kaga ana da ɗan takaitaccen kwana 10, kwana 5 da zaka ɗan sake cewa zaka buga wani wasan sada zumunta kafin ka dangana ƙasar da zaka dangana domin tunkarar gasar cin kofin duniya. Allah sauƙi, shine kawai abin da za mu ce. Rafinha ya samu rauni yanzu sai an jira an ga yadda abin zai kasance tukuna kafin a sani ya ne al'amarin zai kasance. An bayyana cewar jami'in mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Pini Zahavi a wata mai zuwa, watan Afrilu kenan, zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin tattauna da ƙungiyar kan maganar sabunta kwantiragin mai horaswa Hansi Flick. Flick jan wuya ne. Shi baya son a bashi ta kwantiragin dogon lokaci, ya fi son haka guntu-guntun nan. To shikenan. Roony Bardghji, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya yi bayani. Ka san daɗin hutun wasannin ƙasashe kenan. Kowa zai faɗi abin da yake ransa. Roony Bardghji a bayanin da ya bayyana cewa ko na minti guda baya jin daɗin matakin da aka ajiye shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman idan kai la'akari da yawan wasanni da ake buga a cewar wannan ɗan wasan. Yake amma ƙwallo kenan. Babu yadda iya, dole ya karrama 'yan wasa da ya zo samu a gabansa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Yake dole sai haƙuri. Babu yadda iya. Nake wallahi na fahimci ƙorafin yaron nan. Wallahi ba kowace ƙungiya ba ce za ta siyo yaro irinsa ya zo yana buƙatar mintunan taka wasa a ta girka shi abinci kuma a ce ba zai magana ba. Ga duka ga tsinka jaka kenan ba. Ba zai yi ba gaskiya, wallahi yaron ma ya ƙoƙari. Amma matsalar shine idan ka duba ina za a saka shi tsakani da Allah. Rafa'i maye ne, in baya nan akwai Rashford. Lamine Yamal kusan kullum shi yana nan ne ma yanzu matsalar kenan. Kusan kullum yana da lafiya. Musamman yanzu da aka shiga lokuta masu muhimmancin nan, Rafi me sunan shi Yamal yayi lafiya kawai, ya gwada ba shi da damuwa, shi damuwarsa ajiye kullu ne akan ciyawa a yi ta bugawa sai inda ƙarfin sai kare. Wallahi na ga maka. To za dai mu jira mu gani, yaro bayan da kayya sai dai kai ta haƙuri kawai. Kai ta haƙuri har ka jira ranar da Allah zai kawo maka taka damar ka ga yadda za ka yi da ita. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ga Chelsea ga Arsenal duk suna jiran mu. Fitaccen masani akan kasuwar musanyar ɗan wasa David Ornstein ya ba da nasa ba'asin kan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wato Arne Slot. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokacin Liverpool ba ta buɗe wani ƙofa ko na minti guda kan lamarin sallamar mai horaswa Arne Slot. Ya bayyana cewa Liverpool ɗin ko tunanin raba gari ba ta yi da wannan mai horaswa. Yanzu haka ya bayyana cewa Liverpool ɗin tana ci gaba da shirye-shirye ne tare da wannan mai horaswa, kuma babban damuwar ta halin yanzu shine ta samo 'yan wasan da suka dace da abin da mai horaswan ke so yi domin ganin cewa an tallafa masa ya ci gaba da samun nasarori. La ilaha illallah. Irin abin har dariya ma ne. Wallahi na ga maka da na kalli abin ma har dariya ma ne. Nace to shikenan, ku bashi aikin. Ku bar shi akan aikin kai, ba maganan ku bashi ba ne, ku bar shi akan aikin kawai ya ci gaba da samun na tuwo da miya. Ai bai kamata dama ya zama da cewa mutum yana aiki yana da iyalai a sallame shi aikinsa ba. A'a, sai rasa abinci ai. Sai rasa abincin da zai kai wa iyalansa.
Yawwa, wannan aiki shine rufin asirinsa, yana samun miliyonsa da dama, a kore shi to ya je ina? Tsakanin da Allah dai kakan da ta gabata ya lashe gasar ajin Premier, ya cancanci a bashi lokaci a ga abin da zai yi. To shine dai, amma fa alhajin Allah, idan Liverpool ba samu tikitin gasar cin kofin zakaru ba, duk wannan bayanin ka ɗauke shi a matsayin hayaniya. A radon Allah, idan ba su kori Arne Slot ba, waɗanda mahukunta ya kamata a kora dukansu. In dai ba samu ka kashe fan miliyan 500 ka zo ka buga hauka, haba malam, ai wallahi koran kai kamata a yi. Liverpool ɗin an bayyana cewa tabbas a halin yanzu tana ganin ɗan wasa Michael Olise na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich shine mutumin da ya dace mai gurbin Mohamed Salah idan Salah ya tattara kayansa ƙarshen kakar wasa ta bana ya bar ƙungiyar. Akwai ɗan wasa wato Conceição na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, akwai Iliman Ndiaye na Everton, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to koma waye ne kuje ku siyo, amma an ga muku gaskiya, bayan zai yi wuya su sayar muku da ɗan wasa Michael Olise. Sai daga baya sai ga bayanai daga bakin shugaban ƙungiyar ta Bayern Munich wanda ya bayyana cewa Liverpool ta kashe maƙudan kuɗaɗe sama da fam miliyan 500 a kasuwan da ta gabata. Yace don haka kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, ƙungiyar ta Bayern ba za ta tallafa wa Liverpool ko na minti guda ta inganta mummunar rawar da take taka ba a halin yanzu. Yace to kaji gaskiyar zance. Kaji gaskiyar zance, bai kamata su tallafa musu ba. Yawwa. Kaga Ndiaye nan in kun siyo shi ma za ku saka shi a gurbin da ba nasa ba ne. Yawa, saboda Ndiaye ya fi so ya shigo ta ɗaya ɓangaren ya ɗan yanki ɗaya biyu ya walanke luwansa ya shigo kuma ya ɗaɗa ta kamar yadda ya yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Yawa, gwanda gwanda Olise, ka gane, da shi da Conceição, shi kuma matsalan ba zai ba ku lambobin da Salah ke ba ku ba ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Irin waɗannan ka kasa sai dai ka tafiyar da su ko a matsayin fasinjoji a tim ɗinka. Maganar gaskiya. To bari ne mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool suna ƙara jaddada ƙorafin ƙungiyar ne kan maganar hutu da PSG ta samu, saboda an ɗage wasanta da za ta murza a tsakani a gasar cin kofin Liga ta ƙasar Faransa kafin ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Liverpool ɗin a gasar cin kofin zakaru. 'Yan Liverpool suna ta ƙorafi wai ba adalci ba ne kaza kaza ba. Wannan duk ba zancen hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ba ne, UEFA. Wannan sun yi nasu ƙwarya ƙwaryan ganawa ne ta cikin gida, suka ga ya kamata su tallafa ƙungiyar su ta cikin gida domin samun rinjaye a gasar cin kofin zakaru. Kuma ƙungiyar ku ne, ko in ce hukumar ku ne ta cikin gida, ya kamata ta zauna tattauna tare da ƙungiyar ku na cikin gida domin ganin cewa an sama muku rinjaye da kuma sauƙi kafin tunkarar wannan ƙungiya ta PSG din. Ba laifin kowa ba ne wallahi, su suka shiryo nasu. Wannan ana ce masa local arrangement a turanci. Sun yi wata ƙwarya ƙwaryan shirin su ne na cikin gida, naka kuma sai ku je ku yi taku shirin na cikin gida, ku yi wata local arrangement irin naku a cewar tura domin ganin cewar kun sama kanku sauƙi. Amma ba ka babu ruwan hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, wallahi babu abin da ya dame su. Yawa, ku dai ko ku fito ku taka wasa shine abin da za mu gaya muku idan har ya zama da cewar an zo tsakiyar mako wasan da ake tsammanin za ku tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wannan gasa na cin kofin zakaru. Mu dangana Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea an bayyana cewar ba ta da aniyar sallamar mai horaswa Liam Rosenior ko da ƙungiyar ta rasa tikitin dangana gasar cin kofin zakaru, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan sun bayyana cewar a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Chelsea ta ma riga ta sa mai horaswa Liam Rosenior fiye da mai horaswa Enzo Maresca domin ya samu damar da zai shiga dukkan wasu tattauna da za a yi dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa. Chelsea tana fatan cewa za ta kawo 'yan wasa waɗanda za su zo su inganta al'amura mai horaswa Rosenior a kakar wasansa ta farko cikakkiya domin tallafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewa abin da zai sa a sallami Rosenior daga Chelsea yanzu sai dai wani ibtila'i na musamman ya faɗa ƙungiyar ne, sun yi wani mummunar faɗuwar guzuma, shine abin da zai tilasta ƙungiyar ta sallami wannan mai horaswa. Za mu jira mu gani, mu idan mu akan ku babu abin da za mu ce. Ga Levi Colwill yanzu dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ana sa ran cewa ranar 10 ga watan Afrilu tabbas rana ce da zai iya dawo fagen daga domin murzale da tawagar 'yan wasan Chelsea na 'yan ƙasa da shekara 21 karawansu da Fulham, kamar yadda rahotannin suka bayyana. Mu karkare ta a sassanin Arsenal, wanda anan an bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal 'yan wasanta Gabriel ɗan wasan baya, William Saliba shi ma ɗan wasan baya, duk suna buƙatar hutu ne tare da Leandro Trossard kafin su da fagen daga, shi sa duk suka janye daga togar ƙungiyoyin ƙasashen su, ƙasar Brazil, ƙasar Faransa da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium, domin su yi hutun da ya dace don su shirya tunkarar Southampton daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe. Martin Odegaard ma Arsenal tana fatan zai kasance a shirye domin tunkarar wasanni da za su murza a wato bayan hutun wasannin ƙasashen kenan, inda shi ko Bayern Eze, kamar yadda muka ga maka, ana maganar wata guda ne zuwa makonni 6 kafin ya murmure da kuma da fagen daga. Yanzu an bayyana cewar Arsenal ɗin ta shiga nazarin cefano ɗan wasa Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. A wannan bayanin an ce suna nan suna ɗan duba na tsanaki kan al'amarin, su ga ta za su fito al'amarin, su ga ta za su inganta al'amarin domin ganin cewar sun ka ɗan wasan a kasuwar mu sun yi ɗan wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Na ce kaji ɗan ƙwallon gaskiya kuke shirin siya kenan yanzu. Ɗan ƙwallon gaskiya kenan, ba irin su Martinelli shirman da suke buga muku ba. Wato ɗan ƙwallon gaskiya kenan. Kvaratskhelia, ka tambayi Chelsea idan ƙarya nake. A daidai wannan gabar na ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.